Gaskiya ne wannan maganar da ka faɗa, ba a gane daɗin abinci har sai an ci tukuna sannan za a tantance ko?
Sannan kuma ba a zamantakewa ake gane halayya na gari ba, fahimta ne.
Kin ga kuma kin shigo rayuwata a daidai kenan. A lokacin kuma nake buƙatar taimako gashi kuma Allah ya kawo ki.
A gaskiya ba zan ɓoye maka ba. Haƙiƙa ina matuƙar farin ciki duk lokacin da na kasance tare da kai. Kullum na yi sallah nakan yi wa Ubangiji godiya da ya zaɓa min kai ɗaya tilo a cikin mazan duniya. Ina roƙon Allah ya sa mu yi rayuwa mai ɗorewa da ni da kai, ma'ana mu zama ma'aurata.
Kin san wannan maganar da kika faɗa min? Ta saka kin share min hawayena na shekarun baya na ɗauka baki ɗaya, yau kuma na samu matar da za ta kasance a rayuwata. Za ki kasance ne tamkar aminiyata, ko kuma in ce kin ga mun fi ƙarfin aminantaka. Ya kamata mu riƙe alƙawarin haka saboda shi aure ba wasa ba ne. Allah kuma ya taya mu riƙo baki ɗaya.
To, amin ya Allah.
Yanzu me yake sha'awa? Ko dai sauri yake ki shiga gida? Kin gaji da ganina ne?
A'a, ji nake kamar in bi ka mu tafi tare. Yanzu yaushe za ka dawo?
Kowane irin lokaci ka neme za ki same ni. In har bai shiga lokacin aiki ba, kuma shi ma kin san dan ya zama dole ne.
Yawa.
Da zan iya ajiye shi domin zuwan ganki.
To yanzu a misali idan muka yi aure, idan muka fara haifar namiji wani suna za mu sa masa?
Tanimu.
Eh? Idan mace ce kuma fa sai a sa mata Tanimu?
Sai a sa kuma Tanima, ko bai ba ne?
Ke.
Abba.
Yaya, me faru kuma?
Mene?
Me faru?
Abba.
Abba kuma?
Wana ba?
Abba yanzu ba ya zo. Na gan shi kuma yanzu ban gan shi ba.
Ya zo ina?
Ya zo ina?
Menene?
Yanzu nan ba. Yanzu nan ba.
Ni?
Wayyo Allah na.
Wa kike nuna?
Abba na ne.
Abba ne fa.
Shi ne yanzu nan ya shigo da
Ya shigo kuma Abban da muka shigo yanzu tare da shi? Yanzu fa muka shigo ni da shi.
Wallahi Abba ne sai da na gan shi Abba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dama ba ta lafiya ne.
Lafiyanta ƙalau Abba, amma dai kuma ɗazu na ga yanayinta gaba ɗaya duk ya canza.
Yanzu ya jikin nata yake?
Jikinta akwai zafi sosai.
Kai jama'a.
Allah na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba.
Yanzu muke falo muke karatu? Muna karatun Qur'ani? In kama ya shigo wani lalacewa da ya kama da shigo ɗakin yara.
Salima, ki yi haƙuri. Kin ga Umma ta samu ta ɗan yi bacci, kar ki tashe ta. Za ta ki tashi. Kwanta bari in ɗauko miki.
Wallahi ba zan zauna ba, tsoro nake ji, tsoro nake ji, wallahi ba zan zauna ba.
Ni? Ni ko ke tsoro? Ni? Ni uban naki?
Salima, me yake faruwa ne?
Allah na. Wallahi sai da na gaji ne idanuna wallahi.
Waye ni?
Abba na ne, Abba na ne, Abba na ne, wallahi.
Abba kuma? Abba kuma?
Abba mu ne wallahi, Abba mu ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na so addu'a ita ce magani kawai. Addu'a ita ce magani.
Kuma gashi jikinta zazzaɓi ya rufe ta fa sosai.
Yanzu ko?
Eh.
Ta samu rashin lafiya ne ɗazu?
A'a, bata samu ba.
A'a.
Kawai dai abin da na fuskanta kamar ɗazu irin dai kamar bata cikin yanayin.
Jikinta duk a yamutse hakan nan.
Eh.
To Allah sauƙi.
Abba, bari in je in samo mata magani.
Samu maganin sai an
Wallahi ni ba zan zauna ba, tsoro nake ji wallahi ba zan.
Salima.
To ba gani ba ina tsaye?
Abba ni abba na tsoron shi nake ji.
Abba fa yana nan. Kar ki sa momi ta tashi tana bacci.
To wannan abun kuma abin da za su yi mana kenan? Wannan abun abin da za su yi mana kenan?
Abba, ko da yaushe ina gaya mata in za ta kwanta ta rinƙa yin addu'a, ta rinƙa yin addu'a, amma Salima kwata-kwata ba ta ji.
Zaman da muka yi a nan falo yanzu muna yin karatu. Shi ne ta ga kamar ni ne na zo wurinta.
Ya isa. Gashi har zazzaɓi ya rufe ta fa, Abba.
So, zo wurin ki yin me? In zo wurin ki yin me?
Ya isa. Sannu.
Umma. Ni da na je gidan ƙunshi na na dawo kin gani da kitso na amma biki ce yayi kyau ba.
Rangaɗi. Ai ko yayi kyau. A'a, lallai mai kitso ta iya kitso, ta caci kuɗi ko? Kuɗi.
Kin san abin da Jamilu ya ce? Wai ya ce wai in dai aka yi min ƙunshi da kitso mai kyau to sai ya biya kuɗin ƙunshi.
Allah dai ya sa wannan ɗokin da kike da zumuɗin nan da kike ta yi akan Jamilu, Allah ya sa shi ma ya so ki kamar yadda kike son shi.
Allah Umma ya ma fi so na akan san da ake.
Haka dai kika ce.
Kina ina ne?
Gani nan Alhaji. Gani nan a ɗakin Salimat.
Ka zo ɗakin yaro. Kin zo ɗakin yarinya ki zo ki zauna?
A'a, magana muke yi Alhaji. To idan na shigo ɗakin ta wani abu ne?
Abin da nake gaya miki, zan fita ne yanzu.
Eh.
Alhaji Sa'adu ki gaya masa na jira shi bai ƙaraso ba, ni zan yi sauri in je in same su.
To shi kenan.
Saboda idan aka ke haka ke barin kanki har yanzu kina kallon ta barin kanta haka nan.
Tashi ki je ki ɗauki kwalinki. Ta ajiye shi a falo, je ki ɗauka.
Falo yana falo tana zaune. Kin gani? Kin ga kanta ko? Ke da ke zo kin gani me kike ki mata magana? Sai ta bar kai a buɗe. Da kanmu fa muke kakaro mutanen ɓoye su dinga bibiyan mu. Wani ƙunshi dubi hannunta. Dubi hannunta. Kai a buɗe ga hannu nan ba ya zaka cikin dare sai ta tafi kafar ta ba takalmi.
Ɗan kwali. Je ki ɗau ɗan kwalin a falo ta bashi.
Falo ma ta fashi? Dama babu dan kwala a nan gurin.
Ina jin ta baro shi a falo. To a da lafiya.
Allah sa.
Sai ki zauna ba ɗan kwali, ƙarshen ta faɗan duk a kaina zai ƙare. Yanzu ba ya tafi ba, idan Allah ya da in ya da sai ya kuma sauke min wannan faɗan. Ki dinga sa ɗan kwali a kanki, in kuma ɗan kwalin bai miki ba da Allah ki dinga sa hula.
Umma kina kallon kitson nan wallahi in na ɗora ɗan kwana in ji kamar na ɗora buhun shinkafa.
Wani ne ya tura ki ki je ki yi wannan kitson da zai baki wahala, me yasa ba za ki yi ɗan madaidaici ba?
To ai ke ce na ma kika ce za ki siyo min hulan kuma baki siyo.
Akwai nawa suna nan, ki ɗauki guda biyu ki ringa sa marasa nauyin, in na siyo suna ƙara miki.
Ta.
To mu je mu shiga kicin kuma ko?
Ai ga wai kinan na ɗauke.
Ba ni ba za a cinye min data ba, ba ni nan ban wayata.
Kin gani.
Yanzu nan sai a cinye min data. Sarakan bincike. Taho mu tafi kicin.
Ta. Akwai wata magana da ma da nake so in gaya maka.
To Allah ya sa na sani.
To.
Wata jarabawa ce tana da wuya, amma fa ga wanda ba karatun yake so ba.
Jarabawa. To Allah sa ina ciki.
A kanka ne ai.
Ni? To bismillah ina ji.
Me zai hana ka tabbatar min da cewa zuciyarka ta aminta da ni kamar yadda zuciyata ta aminta da kai? Ina nufin ka turo magabatanka su zo su ga iyayena mu samu mu wuce gurin nan.
Watan kin san me kika bani mamaki? Ko kuma in ce kawai da kin riga ni saurin baki ne. Amma abin da ya kawo ni ƙofar gidanku shi ka tayin da shi. Na ji daɗin kuma hakan sosai. Kin ga abin da na zo da shi ba sai na maimaita shi ba kenan. Yanzu shawara ta rage gare ni kenan. Babu matsala insha Allah. Za ki ga kuma me zai faru. Tunda kin bani wannan dama. Kunya yake ji ne?
Ta, yanzu na ji maganar da ka zo da ita. Yanzu abin da nake so da kai, sai ka je ka gaya wa kawunka ko?
Ai umma wurin gaya miki, rannan ma da muka haɗu da shi maganar da ya fara min kenan. Wai wace ce nake so wa zan aura? Shi ai kullum yana min magana.
Ah, to tun da ma yana so ma, ai ka gan ka je ka gaya mishi yanzu ma amsawa zai yi da wuri. Wai tukuna ma, ka samu budurwa ko ba ka samu ba haka kawai za ka je ka tunkare shi ka gaya mai ba sai an samu budurwa ba.
Na samu umma.
To.
Wallahi na samu wata yarinya ke ganta kamilalliya nutsatsiya kin ce ganta tana da hankali da nutsuwa. Babu ruwanta. Kin yi dariya kuma.
Ya ba zan yi dariya ba. Gani ne mu a da, mu yaushe za ka zauna kana cewa budurwa ga shi ga shi. Mu yanzu sanda muke yan mata kai ka isa kai magana cewa wai saurayi ko budurwa?
A'a umma ku fa zamaninku, ku fa zamaninku. Ko fa zance ba barin ku fito saboda kunya. Haka ne?
A'a mu ba ma yi.
Zamani ya zo ai mun ji labarin ai.
Shi ne haka ke cewa kyakkyawa.
Yanzu umma idan ban tsaya na irin wannan maganar da ke ba da wa zan yi?
To shi kenan.
Eh?
Shi kenan ina taya ka murna.
Yawwa, kana ke so.
Ina taya ka murna. To yanzu ka je ka gaya mashi, ka ce ka samu budurwa. Idan ka je ka gaya mashi abin da ya gaya maka sai ka dawo ka zo ka gaya mu.
To shi kenan zan je in faɗa mai insha Allah.
Kuma zan ta taya ka da addu'a.
Yanzu in tashi in tafi kenan?
Eh mana to me zan maka? Tashi kai tafiyarka ka je gurinsa.
Haba umma, abin da aka saba bani kuma yau sai a ce ba za a bani ba?
Menene?
Ba ki dafa abu a kicin ba ne?
Ban dafa ba. Ai ni na gaji da ba tuzuru abinci.
Alhaji, duk yarinyar da ka ga cewa ta dubi tsabar idanun iyayenta ta ce a yi mata aure, to lallai a duba maganar ta ita ce a ala.
Iya. Hajiya Binta, ba wai batun aure ko rashin auren ne ya dame ni ba. Abin da nake magana a kai, ya za a yi da maganar makarantar ta?
Alhaji maganar makaranta a batta. Da dogon fushi gwara gajere.
To shin na ji. Ina aka samu miji, ina ta samu mijin?
Ta ce ɗan gidan marigayi Alhaji Gambo take so.
To, dan ina Alhaji Gambo? Iko. Wai ma tukun ina zuwa. Ina yarinyar ta shiga, ina ta tafi ne?
Ta je gidan Hajiya Zulai za ta karɓo saƙo ne.
Shikenan. An na mai sauƙi ne. Ya kamata sai a samu sai a aika wa iyayen sai a zo a san a maganar za a yi a zo a yi gama bikin nan a gama shikenan ko ta je ta zauna shikenan ba?
Shikenan an zauna lafiya.
So da yawa wani lokaci karatun ya mace a gida ba zai yiwu ba ne ka bata da ita da uwar duk su miƙe ƙafa a cikin gida.
Haka ne ta yi a gidan mijinta.
Ya kasance tana ɗan fita tana yi haka dai mana. A'a. Allah sauƙi. Allah sauƙi. Ya. Kasa.
Salamu alaikum. Amarya, amarya. Wannan leda da yake gani, naman daji ne a ciki wanda ya fi kowanne daɗi. Kin san me a cikin wannan baƙar ledar?
Ban san ko mene ba.
Giwa ce a ciki.
Ina so don Allah idan kin samu kin ci, in kin ɗan rage min kaɗan, ni ma sai in ɗan latsa domin ko ɗanɗanawa ban yi ba.
Yauwa, alhamdulillah. Ka san mene? Ka san fa dama an ce a daren farko idan ango ya kawo amarya naman giwa ta ci, to idan suka tashi haihuwar fari za su haifi jarumin maza. Daga nan ka san me zai biyo baya? To shi mijin zai koma aikin girki, aikin gida, ita kuma matar sai ta koma aikinsa.
Ok, wa ya faɗa miki haka? Kin ga?
Ashe ba giwar ba ce.
Ni fa da wasa nake yi. Wannan kaza ce a cikin wannan ledar, kuma kazan ma ta gidan gona.
Ni gaskiya giwa nake so na ci.
Ok, giwa kike sha'awar ci? Wannan shi fa komai sauƙi. Kin san me nake so da ke? Tashi ki je ki ɗauko wuƙa, ki taho min da muciya sai mu shiga daji nemo ta. Eh? Koya? Ai sai mu har kwanta yanzu mu fara tsakuri. Ya. Allah ya yi ba?
To,
Ni zan wuce.
yanzu dai ka ga yau ne rana ta farko da za ku fara fita aiki. Sannan kuma yau ne rana ta farko da za ka dawo ka same ni a cikin gidanka a matsayin matarka.
Shi yasa nake so ki faɗa min abubuwan da kike sa a gaba domin kar na ƙetare ƙa'idojinki.
Da farko dai kafin ka dawo zan yi ƙoƙari in yi maka girki mai daɗi domin ba na so ka dinga cin abinci a wani wurin. Sannan kuma zan zauna in tankaɗa maka kwalliya ta yadda zan ɗauke hankalinka daga nan sauran 'yan matan da suke a waje.
Kin san son samu? A ce wannan jakar da take hannunki, saka ta, in saka ki a cikin jakata, in tafi da ke ofis. Ina wajen aiki kina gefe ina kallon ki. Sai na fi samun nutsuwa abin da nake yi.
To ai ni ko da ma ka kasance ba ka gida, ina tare da kai domin hotonka yana cikin ƙwayar idona, sannan kalamanka suna cikin zuciyata. Amsarka kuwa tana cikin ƙwaƙwalwata.
Babu wata sa'a da ta wuce wannan. Fata na kawai Allah ya ɗora tafiyar mu har ta kai mu ga aljanna.
Amin, ni dai burina kai sauri ka dawo gida.
Eh mana.
Za ka fara magana.
Ya na kin tsaya kina yanga ne?
Yanga? Ka manta ni da kankana kenan ko? Za ka yi.
Me za ki ce?
Ka san mene? So nake na je na samu gidan nan wani waje na shuka mana kabewa. Kullum sai na mun dinga yin miyan taushe.
Allah ko? Kin sani ko me zan miki? Zan je na siya miki gonar kankana gaba ɗaya ta zama mallakinki. Kin ga ba sai kin je kin sha wahala da noman wata kabewa ba ko?
Ai dai kawai na gano ka wallahi santi kake yi, amma zan yi maganin ka, ai na san abin da ka fi so. Ba da rana kake so ba. Come, take.
Kamar kin san ita take shawa kuwa.
A'a, dama wayo ne.
Abin da kin kenan? Zo ki bani. Ba tafiya zaki? Zo mana.
Sannan Alhaji. Ai, tashin hankali ba shi da daɗi ko ni kankanta shi. Allah inda aka kai ka rangarangan nan ba zaci za ka dawo da kafarka ba.
Amma a ce na kwantar shi lafiya. Alhaji Sa'adu da yadda muke da shi a ce bai leƙo ba.
Kamar yaya Alhaji Sa'adu bai zo ba? Ha, lallai kana cikin gigin ciwo. Alhaji Sa'adun da kafin mu je asibiti ya riga mu zuwa? Duk kwanakin nan da muka yi tare da shi muka jinga jigila a asibiti, ƙaru wallahi abinci ma daga gidansa ake kawowa.
To.
Ƙwarai kuwa. Zafin ciwo. Kana cikin zafin ciwo ne shi yasa baka gane haka.
Allah ba shi. Allah ba shi haƙuri.
Ah, Alhaji Sa'adu ya ƙoƙari, Allah zai saka mishi da alkhairi.
Allah ba shi haƙuri. Wai.
To yanzu babban matsala ta da kai shine likita ya ja mun kunne, ya kuma ya ja mun kunne. Magungunan nan kar a kuskure da shan su. To ke kuma na gani yanzu kwata-kwata baka son shan magani.
Na sha, na sha.
Wani irin kana sha? Maganin da za a ce ka sha sau huɗu sau uku sai ka sha sau ɗaya, na biyun ma da ƙyar kake sha saboda Allah.
To ruwan ne sai ki bani wani mai ɗumi ɗumi ki sa ma ruwan sanyi.
Yaya kana fama da wannan ciwo? Ƙirji ya riƙe kuma in ɗauki ruwan sanyi in baka, haba Alhaji. Na ma ce ka koma gadon asibiti kenan. A'a, ai kai da ruwan sanyi kun yi sallama. Kwarai kuwa. Ai gaba ɗaya ma an daina kunna firjin gidan nan. An daina kunna su sai dai in ka fito waje a can su baka ban sani ba, amma dai ruwan sanyi a nan gidan Alhaji kuma ba za ka ƙara shan sa ba. Ni karfan asiri.
A'a, to a bashi ba zan sha ba.
A'a.
Ba zan sha ba. Kai.
Allah ya sauke.
Amin amin. Allah ya.
Yaya kuma?
A baƙin ciki ka haifi ɗanka a cikin ka yarinyar na a ce na kwanta rashin lafiyar nan amma babu ita babu alamanta.
Alhaji me yasa kake haka? Me yasa kake haka? Kar ka manta fa. Tun kan a aure da yarinyar nan muke mata faɗa. Ta bi mijinta, yi na yi bari na bari. Aka yi mata aure jin kunne na ka kira ta a waya ka ce mata ko mutuwa ka yi kada ta kuskura ta bar gidan mijinta in ba da izininsa ba. Ko ka manta? Ita ma duk inda take fa hankalinta yana wajen ka.
Kuma haka ne.
Kila mijin ne baya nan.
Kuma haka ne.
Ita kuma ta rasa yadda za ta, amma fa kullum tana kan waya, ya jikin baba, ya jikin baba.
To shikenan shikenan shikenan. Allah sauƙi.
Amin ya Allah.
Ina samu sauƙi.
Haka.
Na gode. Eh.
Yawwa.
Da ɗan miyan nan za a ɗan abin da do Allah. Gurasa nan ya mai ta kawo?
An kawo gurasa har na yi maka farfesu da zaka ci da shi.
To a ke roman naki ne wani lokaci ba na jin daɗi ba gishiri ki zuba gishiri sosai.
To ban da abinka Alhaji mai shekaru kamar naka ina ci ina cin gishiri. Ai dole a ringa baya baya da gishiri saboda lalurori sun yi yawa. Na ƙara maka magi dai. Na ɗan sa ma magi tun da haka kake so.
Wannan likita dai kuma dai wannan kai kai.
Neman lafiyar ku ake yi. Ha.
Haba Salima. Yanzu dan Allah babanki ba shi da lafiya, amma daga ke har mijinki aka rasa wanda zai je ya gaya mu.
Wallahi da yake na ga rashin lafiyan ba ban ɗauka ya kai har haka ba ne ba, shi yasa ma ban faɗa ba.
Salima, to ai a yanzu mutum ko mura yake yi, ya kamata a gaya wa mutanen da ya kamata. Su je ko duba shi su yi su ce mashi sannu ya jiki.
Hajiya ki haƙuri, insha Allahu ba za a sake yin irin wannan kuskuren ba.
Tam shi kenan. Yanzu abin da nake so da ke, ina mijinki?
Ya tafi wurin aiki.
To yana dawowa. Ku hanzarta ki kai shi je in duba shi. Ni ma zan je in duba shi.
Bari in je in kawo miki.
Ina za ki?
Ruwa nake so dama in je in kawo miki.
A'a, yi zaman ki. Ai ni yau ban yi shirin zan ci komai a gidanku ba.
To Allah ya sa dai ba laifi muka yi miki.
A'a, ni ba ku yi min laifin komai ba. Dama abin da ya kawo ni kenan. Kuma tun da kin gaya mun na gamsu. To ni zan koma.
Ki gaida gida Hajiya.
To gida ya je. Na dai gaya miki. A yi ƙoƙari a je.
To.
Sannu.
Yawwa.
Ya kake jin jiki?
Da sauƙi ko na jin tarin da ta yi ne ƙirji na.
Sai a hankali Alhaji. Ka san sai a hankali aka ce wai ciwo ne farar ɗaya amma fa sauƙi sai a hankali. Alhamdulillah ma ai.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam. Ha. Salima ke ce a gidan namu? Yanzu kike tafe?
Eh, tare muke da shi ba.
Ikon Allah Jamilu.
Tare kuke? To ke kuma kin manta kya bashi ki ce ya shigo mana.
Je ki shigo da shi.
Ai da na ya shi. Wallahi. Yariyar nan. Wancan rashin lafiyar da ne har na take. Ban ganta da ido na fa.
Yanzu ba ga ta ta zo ba Alhaji. Ga ta ta zo.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Wa alaikum salam yonan ki.
Jamila.
Assalamu alaikum. Umma.
Mun sani da zuwa.
Umma. Sannu Umma.
Sani da zuwa.
Ya mai jiki kuma?
A da sauƙi.
Abba ya ƙarfin jiki kuma?
Alhamdulillah.
Ni bai na yi.
Zauna. Zauna zauna.
Ai ba ku.
Za zauna zauna. Ya gidan ya mai gidan naku?
Alhamdulillah lafiyan su lau.
Madalla. Allah shi albarka. Na gode.
Ita ma Hajiya ta ji magana. Insha Allah zuwa gobe ta ce ita ma ta zo ta duba ka.
To, to, a'a.
Na yafe masu. Zuwan ai ba zai yi wani abu wannan ƙasa da ake cikin kowa na jin kansa. Eh? Kai da ka zo ai ka ɗauke musu, ka ɗauke komai. Kuma jiki alhamdulillah na jin ƙarfi.
To mu dai abin da muke buƙata shine zaman lafiyanku, domin kwanciyar hankalinku shine kwanciyar hankalinmu, da Allah a yi zaman haƙuri.
Ba komai Umma, insha Allah. Ni zan wuce, zan je gurin aiki, in so na dawo da yamma na ɗauke ta. To Umma, Allah ƙara mai lafiya. To Abba.
To.
Sai an jima.
Yawwa Umma.
Na'am.
Dama na yi ma Abba pepper soup kuma na ɗan sa yaji saboda na san zai ji daɗinsa sosai.
A'a, to lallai kuwa Alhaji. To dama ba san cin abinci kake ba, ga ƴarka ta yi ma pepper soup. Don haka sai ka daure ka ci.
To. To.
Eh.
Akwai yaji kaɗan.
Kuma ai ka san halinta dai, baka gani ni nake faɗan cin yajin ma?
To, to. To madalla.
Eh, to ka tashi ka je ka ci, ko yanzu ban kama nan.
A gara je can.
To mu je falon ka samu ka ci ko? Yawwa, an gaishe ki.
Baby.
Ya. An yi bacci an tashi?
Amma ka san dai wannan aikin ba a daidai wannan lokacin ya kamata ka yi shi ba ko? Gaskiya ba zai yiwu ba a ofis aiki, a gida aiki, sannan kuma yanzu ma da daddare ka zauna kana aiki. Kawai ni ka zo ka kwanta.
Wannan haƙurin da ka saba yi, shi za ki ƙara min shi in samu ƙarasa ko? Kafin na zo na yi bacci.
Ka gani kawai ba ruwana, ni dai kawai ka zo mu kwanta shi ne kawai abin da na sani.
Haka kika ce ko? To shi kenan. Na ɗora shi da safen ko?
Lafiya? Me yasa ka baro ni a ɗaki ni kaɗai ka zo nan ka kwanta?
Wallahi kaina ne yake mun ciwo.
Ka sha magani?
Na nemi maganin ban gan shi ba.
Yana wajena, ni na ɗauka na sa a durowa. Yanzu tashi za ka yi mu je in baka magani ka sha. Sai ka kwanta ko? Tashi mu tafi. Halima, kin san me yasa na kira ki? A gaskiyar magana ina cikin tashin hankali. Akwai wani al'amari da yake dagula min lissafi. Na rasa yadda zan yi, shi yasa na kira ki ko zan samu mafita daga gare ki.
Me yake faruwa, Salima?
Yanayin yadda mijina yake tunkara ta a yayin kwanciyar bacci yana yi min wani iri kwata-kwata, ni dai ba dai na jin daɗi kwata-kwata, abin yana damuna.
Ki ci gaba da haƙuri, Salima. Ki dinga fahimtar da shi ta sigar da zai fahimta. Haka wasu mazan suke. A waje idan suna hira, za ki gan su tamkar marubuta, amma a cikin gida ta wannan aikin ba abin da suka iya. Kamar baƙi suke.
Shi fa daidai da irin koyin nan ma da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi a kan mazaje su dinga tura saƙo zuwa ga iyalansu, kwata-kwata shi bai dame shi ba, baya yi. Amma zan ci gaba da addu'a kamar yadda kika ce.
Haƙuri za ki ci gaba da shi har a samu nasara.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Wato Nura, a kullum ta Allah wani abu ne yake damuna a duk lokacin da Allah ya waye garinsa. Wata damuwa ce take damuna kullum, sai na dinga jin idan na koma gida wani kaina na min nauyi, sannan kuma da wani irin useless bacci ɗin nan.
To, tun yaushe kenan ka fara jin wannan abu?
Gaskiya zan ce maka ya kai wajen sati 2 yanzu ina fama da wannan matsalar. Don kullum sai da dinga jin kaina na min ciwo, kaina na min ciwo. Amma kuma idan na fito waje kuma idan gari ya waye sai lafiya ta ƙalau. In kuma aka ce dare ya yi, na dinga faruwa da wannan matsalar kenan.
To, ya kamata fa ka je ka ga dokta.
Ya dai kamata haka ɗin. Amma ka san wani abu? Wani babban tashin hankali. Ka san yau watan mu 2 da aure da yarinyar nan? Amma ka san so ɗaya muka taɓa zama da ita a matsayin ma'aurata?
To, inna lillahi. Amma kuma bata taɓa nuna damuwarta akan irin wannan abun ba.
Ka san yarinyar tana da kunya sannan tana da biyayya. Ni sai nake zama ma kamar abun ma zan ce ya fara damuna.
Amma Malam Jamilu, kana ganin wannan abun ba zai shiga hakkinta ba? Ya kamata ka duba abun nan fa, ko ni dai a shawarci abin da zan iya gaya ma, ka je ka ga doctor. Ka gane?
Na'am.
So in ka ga doctor, duk abubuwan da ya ma bayani a kai za ka iya san menene a nemo solution.
Ba komai. Tunda nake cikin wannan halin babu wani kusa da ni ko kuma amini na da na same shi na mai wannan magana sai kai. Abin yana damuna, na kasa yadda zan yi control ɗinsa, dole sai na fito na faɗa maka.
Gaskiya ne, to amma dai ya kamata gaskiya ka je asibiti. Shi ne abin da zan iya gaya maka shawara kawai.